الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين. Ci gaba da karatun Kawkabus Sadi. Ina ne za a tashi?
المنطوق والمفهوم.
Bismillahir al-mafhumu wal al-mantuq wal mafhum.
نعم.
Wannan babin mantuki da mafhumi. A tunda yake wajen kafa hujja da Qur'ani, tunda Qur'ani an saukar da shi da harshen Larabci ne, ya zama haka din yana buƙatar a san rabe-raben lugha, to shi yasa a nan za a fara bayanin rabe-raben lugha.
نعم.
Shi dangane da lafazi, lafazi yakan shirya bisa ma'ana ta fuskar mandokinsa, yakan shirya kuma bisa ma'ana ta fuskar mafhuminsa. Hakanan kuma shi lafazi ya kafi zuwa umarni da hani. Hakanan ma kuma dangane da abin da yakan bijirar wa lafazi, ya kafi zuwa ami ko hasi, ko kuma dangane da shi kansa lafazin da abin da ya rataye da shi, to nan kuma ya kasu zuwa mujmali da mubayyani.
نعم.
Dangane kuma da a ce abin da ya shirar a kai din yana nan ko an ɗauke, to nan kuma ya kasu zuwa nasihi da mansuhi. Shi yasa a nan dai za a yi bayani akan manduki da mafhumi, sannan za a dawo a yi bayani akan umarni da hani, sannan kuma a dawo a yi bayani akan ami da hasi, sannan a dawo a yi bayani akan mujmali da mubayyani, sannan a dawo a yi bayani akan nasihi da mansuhi, wanda shine ƙarshe a wannan kitabu. A wannan kitabun na farko, bayani akan nasihi da mansuhi shine na ƙarshe. Shi yasa a wannan dai kitabin kenan, bayan wannan muƙaddama da aka gabatar, muna da kamar ɓangarori biyar da za a yi bayani akai.
نعم.
Ɓangare na farko shine wannan wanda za a yi bayani akan manduki da mafhumi. Ɓangare na biyu shine wanda za a yi bayani akan umarni da hani. Ɓangare na uku shine wanda za a yi bayani akan ami da hasi. Ɓangare na huɗu shine inda za a yi bayani akan mujmali da mubayyani. Ɓangare na biyar shine inda za a yi bayani akan nasihi da mansuhi. To ya ce al-awwalu dalu alaihi lafzu fi mahalli nutqin wa huwa nassun in yafi ka alamin lam yahtamil ma'anan siwa mafadihi wa zahirun lahu hawa.
مركب
A ma'ana yuqsadu juz'u wa illa mufradu. To al-awwalu na farko wanda shi ake kira manduki, addalu alaihi lafz, shine abin da lafazi ya shirar a kansa fi mahallin nutqin, a ainihin faɗar magana.
مم.
Kamar misali aka ce duk wanda ya shigo nan wajen ka ba shi dubu. To kaga wannan magana me take nunawa? Shine cewa duk wanda ya shigo, dangane da mandukinta, shine cewa ana buƙatar shi wanda aka faɗawa duk wanda ya shigo nan ɗin a ce ya ba shi dubu ko?
نعم.
Wannan manduki ne.
مم.
Manduki ne shine ainihin abin da maganar ta ƙunsa.
مم.
To dangane da mandukinta, to amma tana da mafhumi. Mafhumin za a bayani akan sanan gaba. Shine mafhumin a nan menene? Shine cewa wanda bai shigo ba to kakka bashi, wanda bai shigo ba ba a ce ka bashi ba.
مم.
Wa hawa shi manduki yana da wato ɓangarori daban-daban. Nassu yana zamowa nassi in yafi idan ya zamo ya zo ka alimi, kamar kalmar alimu, wato masani, lam yahtamil ma'ana, ya zama baya ɗaukar wata ma'ana siwa mafadihi, sai ko ainihin abin da ya fa'idanta. To irin wannan shi ake kira nassi, musamman a wajen Shafi'awa da Malikawa, wato shi wani abin da yake baya buƙatar wani tawili. Ina misali? Kama a Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa faman tamatta bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka ashratun kamila. Yanzu wannan nassi ne da a ce ba a kawo tilka ashratun kamila ba, da ba zai zama nassi ba. Domin tayo da aka ce fasiyamu thalathati ayyamin Bil hajji wa sab'ati idza raja'tum, wa din ya zamo mai ma'anar aure, cewa kamar an ba da zaɓi ne, wanda zai azumin in yana cikin aikin haji zai azumin to ya kwana 3, amma in sai bayan ya dawo daga aikin haji to ya 7. Tunda wa takan zo a larabci da ma'anar au, kamar yadda au ɗin takan zo da ma'anar wa, sukan maye wa juna. To amma a ƙarshe da aka ce tilka asharatun kamila, to magana ta ture duk wani ihtimali, ya koma ma'ana ɗaya ce tak, cewa ai azumin kwana 3 ana cikin aikin hajji, in kuma an dawo a ƙara 7 sun zamo 10 kenan. Don wannan shi ake kira nasi, shine lam yahtamil ma'anar suwan faɗi. Wa zahiru, akwai kuma zahiri lahu hawa, wanda yake ya ƙunshi wata ma'ana saɓanin abin da ya fa'idanta, saɓanin abin da ya fa'idanta. Misali, kamar aka ce ra'aitu asada, na ga zaki. To zaki yana da ma'ana zahira, ita ce ne dabbar da aka sani wadda ake wa kirari da cewa kamar ita ce sarki dangane da dabbobin jeji, zaki wanda aka sani.
No. Mm.
To kuma yana da wata ma'ana, yana ihtimalin wata ma'anar shine cewa a ce ana nufin wanda yake sadauki.
Mm.
Amma dai a ce ana nufin zaki shi ya fi ƙarfi, amma dai wannan bai kore yiwuwar ana nufin sadauki ɗin ba.
Mm.
To irin wannan shi ake kira zahiri. Shi ake kira zahiri. To a murakkabu lafazi yakan zamo murakkabi in juz'a ma'anan yuqsadu afada kul juz'. Idan ya zama ɓangare nasa ya fa'idantar da juz'in ma'anar da ake nufi. Yanzu misali a shi lafazi da farko a iya cewa akwai murakkabi, akwai wanda ba murakkabi ba. To shi wanda yake murakkabin shi ne wanda yake in aka ɗau wani ɓangare na lafazin zai fa'idantar da wani ɓangaren ma'ana cikin ma'anar da ake nufi da gaba ɗayan lafazin. Yanzu kamar aka ɗauki gulamu zaidin, gulamu zaidin, to in ka ɗau gulamu kaɗai yana fa'idantar da wani ɓangare daga cikin abin da gulamu zaidin ya fa'idantar.
Mm. Mm.
Ko ka ɗau zaidin kaɗai to yana fa'idantar da wani ɓangare daga cikin abin da gulamu zaidin ya fa'idantar.
Mm.
Wa'illa idan ko baya shiryar, idan juz'insa bai shiryarwa bisa juz'in ma'anarsa, ko dai ta fuskar cewa tun farko dama bai da juz'i, kamar a hamzatul istifham, kaga daman a ba ta da wani ɓangare ma, daman a harafi ɗaya ce, ko yana da ɓangaren amma kuma bai shiryar da wani abu da bisa wato daga ma'anar gaba ɗaya ba, kamar zaidu. In ka ɗau zaidan ita kaɗai za ba ta shiryarwa bisa wani abu daga abin da kalmar zaidu ta shiryar a kai. Ko ka ɗau yar ba za ta shiryar bisa wani abu daga abin da kalmar zaidu ta shiryar a kai ba. Ko ya shiryar bisa ma'ana wadda take ba wai juz'i ne na ma'anar ba, kamar wanda aka kira Abdullahi. To kaga yana da ɓangarori wanda kuma kowane ɓangare yana da tasa ma'anar, amma dai da aka ce Abdullahi ana nufin alami, ba wai ana nufin afsanta wanda aka kira haka da cewa kawai bawa ne ba.
Mm.
Ana nufin kawai suna ne gare shi, kamar yadda aka sa wani Zaidu wani a sa masa Ibrahim. To irin wannan duk sai a ce mufradi ne ba murakkabi ba.
Mm. Na'am.
Wa in yufid ma'anahu bil muwafaqa, idan ya zama lafazi ya shiryar da ma'anarsa ta fuskar dacewa, ya zama ma'anar da lafazin daidai suke, ma'anar ba ta fi lafazin ba, lafazin bai fi ma'anar ba, fa yana ha lafziyatun mudabiqa, wannan ita ake kira dilala lafziya wadda take mudabiqa, wadda yake ta dace, saboda da dalun da madlulin duk sun zamo ɗaya, dalin yana shirarwa kan madlulin, wato lafazin yana shirarwa ga ma'ana. Kamar misali muka ɗauki al-insan, kalmar insan me ma'anarta? Alhaiwanun nadiq. To wannan ma'anar tata lafziya ce wadda take mutabaka, saboda me in aka ce me haiwanun nadiq za a ce al-insanu, kamar yadda an ce mal insanu za a ba da amsa da cewa haiwanun nadiq, shi yasa an samu mutabaka tsakanin su. Ita irin wannan shiryarwar shirarwa ce wadda take lafziya, domin ana gano ta ne ta fuskar lafazin shi kansa a tsantsansa. Wa juz'ihi, Shiryarwarsa kan juz'in tarammulu, to wannan ana kiranta dilala tarammuniya. Ina misali, kamar shiryarwar insan akan hayawanu kaɗai, wanda hayawanu ɓangare ne na insani, duk abu mai rai, to mutum shi ma mai rai, ko kuma shiryarwar kalmar insanu akan naɗi, to irin wannan shi ake kira dilala tarammuniya. Ko kuma in aka ce ɗaki, ɗaki yana da ɓangarori. Menene ɓangarorin ɗaki? Menene ɓangarorin ɗaki? Bango, bangwaye ko? Sai ya zama akwai bangwaye wanda suka kewaye da kuma me. In an samu bangwaye kaɗai ba wani abu, ana kiransa ɗaki? Ba a kiransa ɗaki, sai an haɗa da me? Rufi. Kuma an samu rufi kaɗai ba bangwaye, ana kiransa ɗaki? Ba ɗaki ake cewa ba, sai dai a ce rumfa ko? Sai a ce rumfa, ta a ce rumfa kwano ce, ta a ce rumfar me, ta a ce rumfar ciyawa ce ma, ko da me dai aka yi ta ko? To yanzu shiryarwar ɗaki akan bangwayensa, wannan dilala ce ta ramuniya. Ko shiryarwar kalmar ɗaki akan rufi na ɗaki, ita ma wannan dilala ce ta ramuniya. Wal iltizam, wanda yake ko ta lizince shi lazim, wato dilala iltizamiya ita ce abin da yake ya lizince shi, shine abin da ya lizince shi. Kamar misali in an faɗi kalmar insan, a gano daga kalmar insan wanda ke yiwuwa a koyar da shi ya koya. Domin mutum ne, ai abu ne mai yiwuwa a ce a koyar da shi ya koya. To irin wannan sai a ce dilala ce iltizamiya. Iltizamiya shi yasa dilala iri uku ce: akwai mutabiqiyya, akwai tarammuniya, akwai kuma iltizamiya. Wazali da dilala tarammuniya da kuma dalala iltizamiya bil aqali, ta fuskar hankali ake gano su, ba wai ta fuskar lafazi ba. Dan in an faɗi kalmar baitu, da Allah an faɗi bango, amma dai dole ɗaki ne sai fa da bango. In an faɗi kalmar baitu, to Allah an faɗi rufi, ba faɗi rufi ba, amma dai dole in ɗaki ne sai da rufi. A hankalce, hankali ba zai iya gano ɗaki ba a ce ba rufi. Hankali ba zai iya gano ɗaki ba a ce ba bangwayen da suka kewaye ɗaki. Haka nan kuma hankali ba zai iya gano a ce wannan mutum ne ba, amma a ce ba zai iya karɓar a ce an koyar da shi ba. In an ce mutum ne dai asalin za a ce wanda zai yi a koyar da shi. To shi yasa wannan dilala ce aƙaliya a tama wanda yake cikakke. Wannan dilala ce a aƙaliya wanda su guda biyun nan, wato dilala ce aƙaliya wanda suke cikakke. Wasirko gaskiya, wasu haka da inganci fillazi ma'ana dangane da abin da ya gabata shine mantuki, mantukin da ya gabata a ce ya gaskata ko ya inganta. In rama irmara, in ya zamo ba za ta iya gaskata ba ko ya zamo ya inganta ba, sai ya zamo akwai wani abu da aka kaddara. To irin wannan dilala tukutira ana kiranta dilalatul iktira'i. Yanzu misali, kamar hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rufi al'ummatul khadaw wal nisyan, an ɗauke kuskure da mantuwa daga al'umma ta. Don ana so a ce wannan maganar ta gaskata, dole sai an kaddara wani abu. Domin a hakika an ɗauke mantuwa daga al'umma? Ai ana yin mantuwa. Do Allah an ɗauke kuskuren daga al'umma? Ai ana yin kuskuren. Shi yasa a nan ana so a ce maganar nan gaskiya ce sai an kaddara akwai wani abu da aka shafe, shine al-mu'akhazatu bihima. Abinda aka ɗauke daga al'umma shine a ce sun a riƙe su dan sun yi wani abu bisa kuskure, ko kuma a riƙe su in sun yi wani abun bisa mantuwa, to wannan ne aka ɗauke. Shi yasa irin wannan shi ake kira dilalatul iqtirai. Abinda dole in ba a kaddara shi ba magana sai ta zamo ba gaskiya ba. Dole in ba a kaddara shi ba magana sai ta zamo ba gaskiya ba. To misalin kuma inganci, wanda shi irin wannan tayo ta fuskar hankali ko ta fuskar shari'a.
Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa was'alil qaryata a cikin suratul Yusuf. Ƴan uwan Annabi Yusuf suke cewa da mahaifinsu ka tambayi alƙarya. To dan Allah alƙarya ana tambayar ta, za ta ba da amsa? Yau alƙarya ita akan tana da baki ma ko tana da kunne? Ai kaga a nan in ana so ya zama magana ta inganta a hankalce sai an kaddara wani abu, shine was'al ahlal qaryati, ka tambayi mutanen alƙaryar da muka je.
No.
Domin in an ce alƙarya kadai wanda gine-gine su ne alƙarya ko? To su za ta yi a tambayi gine-gine ne balle har su ba da amsa? Ba za ta yi ba. Yasa irin nan sai a ce an samu dilalatul iqtira'i. Misalin kuma inda abu ba zai inganta ba ta fuskar shari'a sai in an kaddara akwai wani abu wanda aka shafi. Da a ce za ka ga wani wanda yake ya mallaki bawa, ka ce masa ka ‘yanta bawanka a maimako na, ya ce ya yadda ya ‘yanta. To wannan ai ba zai inganta ba, tunda ba kai ka mallaki bawa ba, shi ya mallaka. Shi ya sa haka ba zai inganta ba a shari'a sai in an kaddara wani abu. Kamar ka ce da shi ne kenan ka bani bawan nan naka sannan kuma ka ‘yanta min shi. Shi kuma da ya ce ya ‘yanta shi, kamar ya ce ya baka ɗin kuma ya ‘yanta shi a maimakon ka. Shi yasa wannan ingancin ta fuskar shari'a. Wato to irin wannan dai ana cewa dilalatul iktira'i. Irin wannan ana kiransa dilalatul iktira'i. A aula ko kuma ya zamo ba sai an yi wani takadiri ba, magana za ta inganta. Ba sai an yi wani takadiri ba, magana za ta zamo gaskiya. Wa kada fada malami usali, amma kuma ya zamo magana ta ƙara wata fa'ida akan wadda aka nufa da magana. Fa haya isharatu, to wannan ake kira dilalatul isharati. Ita ake kira dilalatul ishara. Yanzu misali, kamar aya ta Qur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa hilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. An halatta muku saduwa da matanku a baki ɗayan daren azumi. To yanzu ayan nan ba a buƙatar sai an kawo wani takadiri ma don a ce ta inganta ko kuma ta gaskata. An halatta muku baki ɗayan daren azumi a ce ku sadu da matan, amma kuma aya bayan wannan ma'anar, wato nuna halaccin saduwa da iyali a daren azumi, ta fa'idantar da wata ƙarin ma'anar kuma. Wacce ma'anar ta fa'idantar shine cewa ashe wanda alfijir ya keto gare shi alhali yana cikin janaba, wannan bai hana a ce azuminsa na wannan yinin ya inganta ba. Tunda halatta saduwa da mace baki ɗayan dare ya nuna haƙƙi zuwa lokacin fitowa alfijir. To kuma tunda biya halatta, ashe kenan wankan da za a yi sai bayan fitowa alfijir. Ashe kenan azumin wanda bai wanka ba daga janaba sai bayan fitowa alfijir bai ɓaci ba, ingantacce ne. Shi yasa irin wannan ake kira dilalatul isharati.
No.
Dilalatul isharati. Sannan ya haɗa cikin wata maganar ya ce wa ridu ma buji, kishiyar abin da aka fara shine mafhumi. Dan duk bayanin da aka yi a baya irin kawo a nassi da zahiri da kuma kawo a dilalatul iktira'i da dilalatul isharati, duk ana magana ne akan manduki wanda shi aka fara faɗa. To kuma kishiyarsa wanda shine mafhumi, da aksihi hudda, ana kawo masa haddi da akasin wannan, wato shine abin da lafazi ya shirar a kansa ba wai a ainihin maganar ba. Abinda lafazi ya shirar a kansa ba wai a ainihin maganar ba. Yanzu in ka ce wanda ya shigo nan ka ba shi dubu, lafazin ya shirar akan cewa wanda bai shigo ba kaka ba shi dubu, amma ba a ainihin maganar ba. Maganar ka lafuzanka wanda ya shigo nan ka ba shi dubu.
Bai ƙunshi cewa lafazin naka bai ƙunshi cewa wanda ya shigo nan wanda bai shigo nan ka ba shi dubu ba a dangane da lafazin, amma kuma dangane da abin da za a fahimta ya nuna haka din.
No.
Irin wannan shi ake kira mafhumi, wanda shi kuma mafhumin nan iri biyu ne. Fama hama wafaka fi kuma ilman manduku, idan zama mandukin ya dace da shi a hukuncinsa, kamar aka ce duk wanda yake akalla a jarrabawar da aka yi, duk wanda yake ya samu kashi 40 a cikin 100 ka yadda ya shigo. To yanzu an ce wanda ya samu kashi 40, to ai a maganar ma kenan ya nuna wanda ya samu 50, wanda ya samu 60, wanda ya samu 70 shi ma ya shigo, tunda an ce wanda ya samu 40, to ai kana ma wanda ya samu sama da 40, tunda mai 40 ma an ce ya shigo, to ballantana wanda yake ya sami sama da 40.
No.
Ko kuma aka ce kaga ƙofar nan ta ma'aikatar nan da 8 ta yi, in 8 ta yi duk wanda ya zo bayan 8 to kakka yadda ya shigo. Wannan a maganar ya ba a ce wanda ya zo bayan 9 kakka yadda ka shigo ba, amma da aka ce kakka yadda ya shigo ba, amma da aka ce wanda ya zo bayan 8 kakka yadda ya shigo, to ai kana ma wanda ya shigo bayan 9 shi ma kana kenan a ce ba za a yadda ya shigo ba, ko wanda ya zo ma bayan 10 kana ma a ce shi ba zai shigo ba.
Mm.
To irin wannan ake kira mafhumi na muwafaka.
No. No.
Fa hawal hidabi, to shi ko mafhumi na muwafaka ya kasu gida biyu. Akwai wanda ake kira fahawal hidabi. Wanne ne ake kira fahawal hidabi? In yakun aula, idan ya zama wanda ba a faɗa ba ma shi ya fi cancanta. Inda ya zama wanda ba a faɗa ba ma shi ya fi cancanta. Kamar yanzu misali da aka ce ka a faɗa wa iyaye magana mara daɗi, fala taqul lahumu uffin, to yanzu a doke su kana ma kenan. Wannan an fahimta haka ta fuskar fahawar hidabi, wanda ake kira mafhumi na muwafaqa aulawi, ana kiransa aulawi.
Mm. No.
Wa ma sawa, idan ya zama kuma da mantukin da mafhumin duk matsayinsu ɗaya, falahanu, to shi ake kira mafhumi na wato na muwafaqa wanda yake lahanul hidabi. Kamar misali da Qur'ani aka ce duk wanda ya ci dukiyar maraya dan zalunci to wuta ya ci. To da cin dukiyar maraya da ƙona dukiyar maraya ai duk ɗaya ne, saboda dai inda aka ci dukiyar maraya me aka yi? An salwata dukiyar maraya, shi maraya ba zai amfani da ita ba. To haka nan ma idan ba a ci ba amma kuma aka ƙona, shi din ma a nan ai maraya ba zai amfani da wannan dukiyar ba. Babban manufa dai da kawo ayar daman a tabbatar marayu sun yi amfani da dukiyarsu. To yanzu ƙona dukiyar maraya daidai yake da cinye dukiyar maraya, shi yasa irin wannan sai a ce mafhumi ne na muwafaka wanda yake misali, wanda shi akan kira lahanul hidabi.
No. Mhm.
Lahanul hidabi. Wakila akwai wasu daga malamai da suka ce mantama shi wanda yake musawi baya cikin mafhumi na muwafaka, domin wasu suna ganin ai sharaɗin mafhumi na muwafaka ya zama an samu aulawiyya. A fashafi'i, kamar wajen Imami Shafi'i ya ce dalla kiyasa, yana shirarwa ne ta fuskar kiyasi, wal hilaf lafzan. Amma dai a haƙiƙa saɓanin nan ba wai na haƙiƙa ba ne, saɓani ne a lafazi. A iya cewa da shi irin wannan mafhumi, wato shi mafhumi wanda yake musawi, a iya kiransa mafhumi ko sai dai a ce kiyasi. A majazar au haƙiƙatan ila, wato akwai saɓani kuma akan cewa irin wannan ta fuskar majazi ya shiga, kamar cewa ƙona dukiyar maraya ya shiga a cikin hani daga cin dukiyar maraya ta fuskar majazi, ko a'a ya shiga ne ta fuskar haƙiƙa. To shi ma nan an sami saɓani. Wasu suka ce ta fuskar majazi ne, wasu kuma suka ce ta fuskar haƙiƙa ne ma ba ta fuskar majazi ba.
Saboda ne ai wani lokacin tayi ai hani daga na ƙasan amma ba ai hani daga na saman ba. Misali, ka iya cewa kakkace za ka faɗa masa baƙan magana amma kai masa shegen duka. A nan kaga an hana shi daga na ƙasan amma kuma an ba shi damar yi na sama. A shi kenan shi rawar ba a hakika ba ce, ta fuskar majazi ne, ta fuskar majazi ne. Ilaƙatul awwali in an ce majazi ne ya zamo a alaƙar na farkon itlaqul ahas, wato an saki a hassu ne alal a'ammi. Kamar da aka ce fala ta kullahu ma uffin, ana nufin fala ta fa'al kullama yudihima, kada ka aikata duk wani abu da zai zamo cutarwa ga iyaye.
No.
To amma sai aka faɗi wani ɗaya daga cikin nau'o'in cutarwar, shine faɗar baƙar magana. Sauran suka shiga ta fuskar majazi. Wasani na biyun kuwa an ce hakika ne na ƙalun lafzi urfa ikitana ya jawo a ce an cire lafazin ne ta fuskar al'ada, cewa an yi amfani da lata kullahu ma urfin akan duk abin da yake cutarwa ga iyaye, cewa kada a aikata duk abin da yake cutarwa ga iyaye. To ko mu tashi akan wannan, an gama bayani akan mafhumi na muwafaka. Yanzu za mu shiga bayani akan mafhumi na mukhalafa, wanda shi bayani akan nasa yana da dama. Ahan ya kai wajen baiti 20, shi yasa nake ganin mun fara din ma ba za mu iya gamawa ba a yau, ko mu kwana a haka ɗin, saboda ma samun damar yin bayani akan shi mafhumin na muhalafa. In Allah ya nuna mana yadda dai aka fara faɗa wannan karatun za a je shi, sai kuma in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu bayan sallah lami lafiya za a ci gaba da shi. Allah ya amfana da mu, Allah ya saka wa masu littattafan, da shi wanda ya yi asalin Tajuddin Ibn Subki, da shi wanda ya waƙe Jalaluddin Suyuti, wanda wannan littafin da yawa asalin shi Jam'ul Jawami akwai da yawa daga malamai wanda suka waƙe. Cikin wanda suka waƙe ma akwai ɗaya daga cikin gaggan Tijjaniyawa wanda kuma ya yi sarauta ma, shine Maula wato Abdulhafiz na Maroko. To shi ma ya waƙe Jam'ul Jawami, shi ma ya waƙe Jam'ul Jawami, wanda wannan yana cikin gudunmowar Tijjaniyawa a ɓangaren usulul fiqh. Allah saka da alheri. Yana kamar mai muniya shi ya waƙe Warakatu, to shi ma wannan ya waƙe Jam'ul Jawami. To dai Allah saka musu da alheri, Allah saka wa malaman mu da alheri, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Duk wani abu da muke tsoro a rayuwar nan Allah ya kare mu daga gare shi, da abin da muke ƙauna na alheri Allah ya tsare mana shi, Allah ya hore mana yin azumin lafiya, da abin da ake gudu Allah ya kare mu daga gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayen mu. Akwai tambaya ne?
Tambaya yake yace, assalamu alaikum algafata malam, kasancewar Najeriya ƙasa ce da take aiki da constitution da musulmi da kafirai ga baki ɗaya, to wai a ɓangaren mu musulmi yaya matsayin aikin mu ko biyayyar mu ga constitution?
To alhamdulillah, wannan magana ce wadda yake ta ja kace na ce. So da yawa akwai wasu da suke ganin to a ce kana musulmi ma ka bi wani constitution kamar ka juya wa baƙa hukuncin Allah baya, yadda yake a Qur'ani an kawo wurare da yawa cewa da ai hukunci gaba ɗaya ba na kowa ba ne, na Allah ne. To amma abin da yake akwai, musamman ganin ɗaukan irin wannan matakin ya sa da wasu izuwa ɓanna ba kaɗan ba.
Na.
Shi yasa malamai suka ce ai mafita idan aka ce yau ga constitution an yi ga ƙasa, ba wai lalle yadda ake faɗa a cikinsa gaba yake da komi ba, ya danganta ga kai yadda ka ɗauka.
Na.
Su dai masu tafi da ƙasar ne a sannan aka ce su a wajensu gaba yake da komi, amma ba ya nuna kai ma a wajenka gaba yake da komi ba. Shi yasa dai dole a irin rayuwar da ake a yau bayan da za a ce Kai ba za a yi constitution a ƙasar ku ba. Ko da ƙasar ma da take ita ta ji ta gani, ta ji ta gani, za ta bi shari'a ta Allah, dole ana cewa to a faɗi tsarin mulkin da za a bi, musamman kamar a zamanance shugaba wani iri za a zaɓa, me za a bashi da sauransu.
No.
Tunda wannan yana buƙata a ce al'umma sun haɗu sun yi shawara sun tsara yadda suke so. Tunda dai Allah tabaraka ta'ala ya faɗa su mu'mine, su musulmi, ai lamarin su yana ginuwa ne bisa shawara. Wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum. Wanda zama an yi tsari na cewa ga yadda za a ringa tafi da mulki, ga yadda za a ringa tafi da hukuma, wanda irin wannan ake kira constitution ko?
No.
A bisa shawara, shawara ce ta kawo a kai. To yanzu wannan da Allah ya saba wa umarnin Allah kenan ko bai sa ya saba wa umarnin Allah ba? In an samu wani abu a ciki wanda ya saba wa umarnin Allah, to wannan kuma shi wannan ne ya saba wa umarnin Allah, amma ba gaba ɗaya gina lamari bisa shawara ba. To wannan kenan. To iyaka ma tambayar tasa kenan ko?
No.
To Allah ya taimaka na.
Shi aka maka dangane da karatun da aka yi na akan mantuki, yanzu kamar aya ta Qur'ani ko hadisi, idan yana ɗaukan yana ihtimalin ma'ana sama da ɗaya, ba za a kira shi nassi ba?
Yawwa, duk wata magana da za a iya ba ta ma'ana biyu, ko da ga ma'anar da ta fi rinjaye, to wannan ba ta zama nasi ba. Sai dai a ce in akwai ma'anar da ta fi rinjaye to zahiri ne a cikin haka. Za a ce zahiri ne a wannan ma'anar, wannan maganar zahira ce akan wannan ma'anar da ta fi rinjaye. Amma wadda za a ce nassi ce ta wannan ɓangaren, nan a gane shi nassi ana sakinsa akan ma'anoni wajen guda huɗu. Akwai wannan ma'anar da aka faɗa, akwai nassi ma'ana a ce wannan daga Ƙur'ani ne ko daga hadisi. Akwai nassi wanda masalan asali wanda ake kiyasi a kansa. A babin kiyasi an ce wannan nassi ana nufin wanda ake kiyasi a kansa ko shi yasa nassi akan sake shi bisa ma'anoni daban-daban. Amma a nan dai babban abin da ake nufi da nassi shine, abin da ake nufi da nassi shine duk wata kalma, duk wata magana da dole ma'ana ɗaya za a iya bata, ba za a iya bata fiye da ma'ana ɗaya ba, to ta zama nasi. Amma magana za a iya bata ma'ana biyu ko fiye da biyu, to wannan zahir ce ba nasi ba. Allah ya gane da mu, Allah ba mu fahimta. Karanta Fatiha ɗaya da salatul fatihi uku.